Gaskiya ina ƙara kira ga jami'an lafiya na ko ina ma, gaskiya su zo su kawo duk inda Hajiya take siye su neme ta, saboda gaskiya Hajiya ta ba da tarbiyya, ta ba da aiki, duk wani abu da kake nema na uwa, wallahi Hajiya ta yi.
Shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Mu'azu Mojo kenan, a yayin da yake jawabi a ta bakin wakilinsa kuma kansilar mazaɓar Sani Mai Nage, Honorable Ibrahim Mu'awiya, a yayin karrama wannan zaƙaƙuwar jami'an lafiya, wato Hajiya Rabi Ɗahiru, wadda za ta kammala aikinta a ranar Litinin mai zuwa. Kuma dai kwamitin ci gaban mazaɓar Sani Mai Nage shine ya shirya wannan taron karramawa, la'akari da yadda ta ba da muhimmiyar gudunmawa don gyara asibitin kwamitin wannan mazaɓa, wanda ya zama abin kwatance a tsakanin al'ummar yankin. Haka kuma wakilin Mojan ya ƙara da cewa Hajiya Rabin ta zama madubi a tsakanin jami'an lafiyar wannan ƙaramar hukuma na jihar Kano da ma tarayyar Najeriya gaba ɗaya.
Bisa irin namijin ƙoƙarin da wannan baiwa Allah ta yi. Gaskiya wannan baiwa Allah ba za mu yi kewaye ta, wallahi har ga Allah. Yanzu ni ina yankin Filin Mushe, Hajiya daga Filin Mushe ta taho. Amma wallahi kewar muka ringa yi tana nan, amma kullum sai a ce ai Filin Mushe ya mutu da Hajiya tana nan yau, to ga Hajiya gaba ɗaya ta ba aiki. Gaskiya mu ne mata fatan alkhairi. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya sa wanda zai zo wannan asibiti, Ubangiji Allah ya sa ya dora ya yi abin da Hajiya ta yi. Ina kira ga ragowar jami'an lafiya wanda ba su kai matsayin Hajiya ba ko wanda suka bi da dan Allah Annabi su yi koyi da abin da ta yi.
A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin ci gaban mazaɓar Sani Mai Nage, Alhaji Adamu Muhammad Kacalla, ya bayyana makasudin wannan karramawa da suka yi wa Hajiya Rabi Ɗahiru.
Muka taru da dattijanmu na unguwa da malamai mu yi mata addu'a, mu yi mata walima, abin da ake cewa walima. To mu shi muka zaɓa, mu yi mata addu'a, mu sauke Alƙur'ani, mu karanta, mu nuna mata farin cikin mu da kuma jin daɗin mu yadda ta zauna da al'ummar mu baki ɗaya lafiya, kuma ta ba da gudunmawa gwargwadon yadda ma ana cewa ya fi ƙarfin yadda muke tunanin mu, to gaskiya ta yi mana. To wannan jin daɗin zama da kuma da ta kula da jama'an mu shi yasa muka ce to bari mu taru mu ɗan karrama ta, mu mata addu'a a rayuwarta ta gaba. Ubangiji Allah ya mata jagora, Allah kuma ya wuce mata gaba.
Wani canje-canje ko wani ci gaba?
Ai an samu ci gaba da yawa. Na farko dai mutanen ma da suke zuwa, saboda ka san shi fuska ita ce. Dattijo zai zo da damuwa, ka san yadda shekaru suke, amma za ta zaunar da shi ta ba shi magani ya kula ya ji daɗi. In ya tafi zai tare ma hanya ya ce ai musu addu'a. Sannan haka matasan ma da yara, kowa in ya zo haka za a zo a yi ta farin ciki, ba wani wanda yake yin kuka ko ƙorafi da ita.
Alhaji Sani Abdu Sani Mai Nage shine shugaban sashen lafiya na ƙaramar hukumar Tofa, kuma waɗanda suka kai goro suka kai mari wajen samar da wannan asibiti tinka-tinkatin, ya yi takaitaccen bayani dangane da tarihin wannan asibiti.
Yadda tarihin yake, akwai kwamiti na taimakawa makota wanda yake ƙarƙashin Alhaji Lawan Salangaro. Wata ran ana taro a bayan layi, sai aka ce duk wani mai wani wanda yake da wani tunani wanda zai taimaki unguwar nan a kawo. Sannan na ƙaramin ma'aikaci na ɗaga hannu. Na ce ai shugabana wanda yake HOD a wannan lokacin, idan muka je muka gaya masa, in dai muka samu waje, to zai kawo mana ma'aikata a zuwa buɗe mana asibiti. Allah da ikonsa ina gaya masa ya ce ya yarda. Bayan Allah nan ban san yadda aka yi ba, su suka kama wancan wajen. Shekaru nawa muka yi a wannan wajen ana biyan haya. To da yake aikin alheri ne, shi wanda ya gina wannan wajen da nan wajen, wataƙila ma shi aniyarsa ba asibiti ya yi ba, to amma makaranta ya yi. Ganin cewa aikin alheri ne can wajen kuma su suna nema mu tashi, ‘'Ya'yansa suka ce to mu zo ga nan wajen.
Su ma wasu daga cikin abokan aikin Hajiya Rabi da suka yi aiki da ita a asibitoci daban-daban sun bayyana darussan da suka ɗauka a rayuwar baiwar Allah.
Sunana Alhassan Garba, Principal Nursing Officer, amma an fi kirana da Gabasa. Duk wani wanda zai yi jawabi akan Hajiya, ina ganin bayana yake bi. Dalili kuwa shine lokacin da ta baro Nasarawa Local Government ta same ni ina ƙaramin ma'aikaci a asibitin unguwar Dabai. A yanzu aikin ba irin sa hajiyar ne suke barinsa, kuma ba irin sa muke samu a lamarin aiki. Dalili na shine unguwar Dabai tana ɗaya daga cikin PHC a Gwale Local Government a wannan wajen. Amma a wannan lokacin idan aka yi posting ɗinka asibitin unguwar Dabai, kusan kamar baka da gata ne za a tura ka asibitin unguwar Dabai. Haka muka zauna, asibitin unguwar Dabai baya cikin asibitoci da suke da data ta kirki.
Amma daga lokacin da Hajiya ta zauna a Unguwar Dabai aka bata in charge muka ci gaba da aiki, ta kai muna zuwa na biyu, na uku a Gwale Local Government.
Sunana Mufi Abdullahi Abubakar, asibitin Filin Mushe. Lokacin da Hajiya Allah ya kata Gwale Local Government Filin Mushe, muna voluntary shekarar mu 10, wallahi muna voluntary a asibitin. To da Hajiya ta zo kuma, wallahi ita ce wacce ta yi signing ta sa aka ba mu offer. Lokacin Abdullahi Ganduje an ba mu offer, temporary offer, kuma duk watan duniya ana biya mu 20,000. Ita ta yi uwa ta yi makarfiya. Daga baya kuma aka ce asibitin Filin Mushe a ɗau mutum 50 a ba su offer wacce ta zama permanent and pensionable. To gaskiya ina ɗaya daga ciki. Ba abin da zan ce mata sai dai Allah saka da alkhairi.
A ƙarshe dai mai gayya mai aikin, wato wadda aka shirya taron domin ta, Hajiya Rabi Ɗahiru, ta bayyana matuƙar godiyarta ga waɗanda suka karrama ta, har ma da bayyana maƙasudin sirrin samun wannan nasara.
Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma ina gode wa Allah, ina gode wa wayannan bayin Allah da Allah ya sa muka yi musu aiki, suka ga irin ƙoƙarinmu da sauransu, suka zo suka karrama ni. Don duk wannan abin da kaga ya janyo min wannan abin yau ba wani abu ba ne face mutunta ɗan adam. Ni a rayuwa ban iya wulakanci ba, kuma bana so a yi min, kuma bana so yi min kowa. Da haka duk wanda ya zo ina treating ɗinsu equal, da mai kuɗi da mara kuɗi da duk wanda duk ya koya kake ne, ni kam zan saurare ka.
Taron dai ya gudana ne a safiyar jiya Alhamis, inda ya sami halartar masu ruwa da tsakin ƙaramar hukumar ta Gwale da ma na sassan jihar Kano gaba ɗaya. Rahoton kenan, Bashar Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.